Ya kama tashar daji, wato ya kama fahimtar malamai na ƙarshen zamani. To gaskiya Allah ya saki hanya madaidaiciya, ya kama tashar daji, ya kama hanyoyin ɓata, domin shari'a guda ɗaya ce tak. Wa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Babu wani abu bayan gaskiya kawai sai ɓata. Ba a gaskiya biyu, kawai gaskiya guda ɗaya ce tak. Da mutum ya sake ta shi kenan ya kama hanyoyin ɓata. Allah ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Hanya ta guda ɗaya ce, ga ta nan, maza ku bi ta, inji Allah. Fattabi'uhu, hanya shari'a guda ɗaya ce tak, kar ku kuskura ku bi ‘yan ƙananan hanyoyi, sai su raba ku da hanya ta, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka nan hanyar shari'a guda ɗaya ce, ita ce bin Alƙur'ani da sunna akan fahimtar musulmin farko. Alƙur'anin ba za mu fasarta da ra'ayinmu ba ko ra'ayin malamanmu ko ra'ayinka, sai yanda ɗaliban annabin rahama suka koyo, yanda suka fahimce shi suka fasarta, da ɗaliban ɗaliban ma'aiki shine sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'in. To yanda suka fasarta Alƙur'ani suka fahimce shi, haka ne za mu fasarta da wannan fahimta. Hakanan yanda suka fahimci hadisan ma'aiki suka fasarta su, to hakanan ne za mu fasarta, ba mu da ikon sauyawa ko sakewa. E, nan kaka goron koko nan wurin nan. Yawwa. To ga malam ya garzayo, dama shine nake jira. Allah kawo mana shi. To malam, bismillah.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A yau muna 3 ne ko 4 ga watan Safar, wata na biyu a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya sake dawowa da mu domin ci gaba da karatunmu na littafin Aqaidul Firaqid Dalla wa Aqidatul Firqatun Najiya, wanda muke karantawa a kowane lokaci daidai irin wannan rana a cikin wannan gidan radiyo. Kamin mu dasa, insha Allah ta'ala, malam, ko ban san ko an gabatar da sanarwa wa'azuzzuka ba, wa'azin mata da ke akwai na ranar Lahadi.
Shi na karantar shi, sai dai akwai wani ƙari sai
shi dai ne. To insha Allah ta'ala, kenan ga 'yan uwa waɗanda suke aikowa da tambayoyi, a aiko tambayoyi bisa lamba ta Airtel mai 99 sau uku sai biyu, shidda shidda sau uku sai huɗu. Kenan 99 sau uku sai biyu, shidda shidda sau uku sai huɗu, ko kuma bisa lamba ta Moov 95 83 20 60, 95 83 20 60. Kenan 95 83 20 60, 95 83 20 60. Insha Allah ta'ala, kamin mu dasa dai ga karatunmu na littafi, ina son ɗan yi wani tsokaci ɗan kaɗan game da wato wasu daga cikin 'yan uwa da suka nemi a yi hakan, cewa akwai wasu waɗanda suke hutawa da huskar masu sai da magani haka, amma asali bokaye ne, kuma ba kowa bai ke iya gano hakan, sai wanda yake da kaihin basira yake iya tantance wato boka da wanda yake sai da magani. ‘Yan uwa, mu sani magani halal ne, kamar yadda cikin wannan hilin an sha yin magana, kuma wasu sun sha rubuto tambayoyi a amsa masu amsa gamsasshiya. Magani halal ne, musulunci ya yarda a nemi magani.
Magani shine wanda za a sassaƙawa da icce ba tare da an yi ban magana ga icce ba, ba tare da an yi wani shiddabar ba, ba tare da an sanya sharaɗin da baya baya za a cira ba, ba tare da an sanya sharaɗin cewa ba sai an tashi da asuba ba a ma kowa magana ba, domin duk irin waɗannan sharuɗan yana nuna akwai matsala. Duk iccen da za a cewa in za a cira sai an yi ban magana, za ka ciri gawo ka ce gawo gawo ba gawo ba ne, gawa ce, gawa dubu gidan makiyina mai sanya gaggawa ta nuna mana gawar shi sannan ka cira, ko ku iccen kuka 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 ba kuka ba ne kuka, wannan duka shiddabar ne irin na matsawa, ba daidai ba ne ba. Ko kuma a sa ma sharaɗin cewa za ka ciri iccen ta baya baya, ko za ka cire shi lokaci kaza banda lokaci kaza, wannan duka akwai matsala. Amma musulunci ya yarda da magani. Ko kuma waɗanda za a ciri magani a ce wato maganin sai an je wuri kaza, an yi kaza, an yi kaza, wasu dai ababe. Yanzu misali akwai iccen da za a cira a ce magani ne za a yi, amma aka ciri iccen aka sassaƙo shi, to sai an turbuɗe shi cikin ƙaiƙai, sai an je inda ake sussuka masussuka, sai a je cikin ƙaiƙai a turbuɗe shi, sai ya yi kwana kaza sannan a tono sannan a sha. Kaga wannan babu buƙatar haka nan inda ya magani ne na gaskiya.
Duka kan cilko ne.
Duka kan cilko ne.
na Masihirta.
To haka nan kuma akwai waɗanda suke zuwa, musamman ma wannan faɗakarwa tana da mahimmanci irin wannan lokacin yanzu da mutane masu bokanci suka yi yawa da siffar masu tallan magani, wanda za ka samu wani ƙiri-ƙiri yana yaɗa kanshi yana cewa shi ne yake da allon ƙarhi. Malam, da kayan mutum ya ce yana da allon ƙarhe, bai kai sai ka tambayi kowa ba, ka tabbatar da boka ne, ko da izi 60 na Ƙur'ani yake sabkewa, sannan ya ce yana da magani, yana da allon ƙarhe, wallahi tallahi boka ne. Babu annabin da ya zo da allon ƙarhe, babu manzo wanda ya zo da allon ƙarhe, babu alaka tsakanin musulunci da allon ƙarhe. Da kaga mutum da allon ƙarhe, kakka tambayi kowa, kawai boka ne.
Malam, bokan ma mugu.
Mugun boka ma, irin mai kashewa, irin mai wato mai hatsari. A taƙaice, domin allon ƙarhe kai da kanka ka san da cewa miyagun abubuwa ne ake yi da shi. Haka ma cewa mutum yana da gobe da nisa, ko kaji mutum ya ce shine mai gobe da nisa, ko shine mai allon ƙarhe, ko kuma ya ce ma wai bai ma magani sai ya duba, ya istihara, ya ga mi yake damun ka. Ma'ana kai ba tambaya kaza me yake damun ka, wai istihara zai yi ya gano me yake damun ka sannan ya baka magani.
Malam, duk masu sauƙi ne ga allon ƙarhe da mai gobe da nisa.
Na'am, tabbas.
Mai gobe da nisa wa ka sa wani ke gai kiri-kiri yana gai shi wa kashe mutane.
Shi ne tabbas.
Shi wurin shafa gobe tana da nisa, kafin gobe yana iya kashe mutum.
Kamin gobe ya gama.
To yanzu ta kai waɗannan mutane, malam, ni ma ban da dama sauraron radiyo. Ban sani ba ashe suna nan suna ta talla ga radiyo.
Tabbas, ana ta tallata.
Gaɗe gaɗe.
Gaɗe gaɗe mutum zai cewa ga yanan shi.
Wanda inda hukuma ta sani kama su ne kamata ta yi.
Gaskiya.
Mutum ne da kai ne ke tallata shi mai kashe mutane ne. Malam.
Gaskiya.
Yana cewa shi kashe mutane yake. Shi ne mai gobe da mu nisa, mai iya kashe mutum kafin gobe.
Ƙwarai.
Shi ma allin ƙarhe duk kashewa ne.
Kashewa ne da an yi zancen allon ƙarhe dama kan cilko ne.
Duka sihiri ne wanda Sihiri ne ake rubutu na sihiri ga allo, sai a riƙa kara ga wuta. Shi ma duk sihiri ne irin na kan turkon kashe mutane. Da haka nan ga wata malam, babban haɗarin ma da ke da kwai, malam, mata da ke tafiya wurin su. Wannan bokaye, matan aure da mata suna ta zuwa.
Malam, ni da kunne na naji wani mutum a nan, ban san kowane gidan radiyo ba ne, amma na wuce na ji shi yana bayanin cewa wai duk macen da ta rasa aure, mu za mu ba ta aure. Haka yake faɗi fa.
La hawla wala
Shi zai ba ta, ya zo duk in ta rasa, mana shi a zo wajen su za su ba ta, za su in miji ne take so za su mallaka mata shi. Haka yake faɗi.
Inna lillahi.
Za mu mallaka mata shi. Wallahi kiri-kiri na je yana faɗi haka.
Wannan aikin Allah ne yake cewa shi yana yi.
To kun ga wannan duka ya kamata a ce musulmi bai da buƙatar shirka, shine mahi hatsarin wato abu. Mutumin da ya yanko kan uwar shi, zunubin shi bai kai ba wanda ya shirka. Ya kamata mutane su gano karatun nan na akida da ake.
Wanda ya zina da uwa tai.
Wanda ya zina da uwar shi, zunubin shi bai kai ba zunubin wanda ya je wajen boka ya shirka ya kan cirko.
Zunubin shi bai kai wanda ya shirka ba. Tsananin bala'in shirka.
Shine mafi girman zunubi. Da haka musulmi ko ma mi ya mutu yana aikatawa, to ana kyautata mai tsammanin rahamar Allah tana iya tarske shi. Amma fa da ya mutu yana shirka, to shikenan yanke tsammani, dole ma ne ka yanke tsammani.
Su irin
Domin Allah ya ce la yaghfiru an yushraka bihi.
Su irin waɗannan kai tsaye zuwa wurin su kafirci ne.
Na'am.
Man ata kafin kahinan aw arrafa fa saddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad.
Sallallahu.
Annabin rahama ce duk mutumin da ya je wajen boka, waɗannan da kansu suna cewa su bokaye ne, domin duk wanda yake cewa shi mai allon ƙarhe ne, yana cewa shi mugun boka ne, haka yake.
Shine ma'anar zance.
Wanda ke cewa mai gobe da su da nisa, yana ganin shi cikin bokayen ma shi ne yana cikin mahimuni. Wato zuwa wurin su irin waɗannan kai tsaye kafirci ne.
Na'am.
Da haka annabin rahama ya ce faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Duk wanda ya je irin waɗannan mutanen, to hakika ya kafirta da abin da aka saba kama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan ga ta malam, irin waɗannan mutanen su ne suke yin sihirce sihirce na raba aure.
Tabbas.
Wanda kai tsaye Alqur'ani mai girma sai da ya kire shi ma da nau'in shi cewa kafirci ne. Wa ma kafara Suleiman walakin shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr. Ha inda ke cewa ma
yafarriquna ma yufarriquna bihi
bainal mar'i wa zawji. Allah da kanshi gade gade yace wato waɗanda ke irin wannan sihiri kafirai ne, shedannu ne, kafirai ke koyar da wannan sihiri. Daga cikin sihirin akwai wanda suke yi suna raba mata da miji. Allah karara yace kafirci ne. Da haka suna yanzu cikin irin wannan abin da ke kai mata da yawa wurin su kenan, sabida kishiya ko kar a yi mata kishiya ko sabida neman aure da sauran ire-iren su, wanda yake duka irin wannan wato kancilko ne, shirka ne, sihiri ne, kafirci ne.
Na'am.
Kuma ga ta malama, ka san ban bala'i. Mafi yawa irin waɗannan bokayen kuma zina suke da matan mutane.
Tabbas.
Zina suke yi da matan mutane mafi yawa. Malam, kusan shekara 20 na je wata departama muka yi wa'azin jiha, ba sai na idi sunan tautar da abun ba abin nan bane. Da na yi wa'azi bisan zina.
Na'am.
Akwai wani malami ya zo wajen wa'azin.
Na'am.
Sai hankalin shi ya tashi. Ina saukowa bisa mumbari ya zo caɓe hannuna.
Na'am.
Sai kutsa da ni wani zaure. Da shiga sai ce, ya malam, wannan wa'azi da kai ya tada mana hankali.
Na'am.
Yanzu ya zane in tuba. Na ce me ke faruwa? Ya ce ni malamin tsibbo ne. Ya ce na yi zina da matan mutane ban san iyakarsu ba.
Inna lillahi.
Wallahi haka ya gama. Ya yi zina da matan mutane bai san iyakarsu ba. Yanzu ya za ya tuba? Ne ce to gaskiya ka sai ka yi tuba ta hakika, kuma ka yi wani aiki na alkhairi tsawon shekaru, wanda innal hasanat yuzhibuna sayyi'at. Wannan bawan Allah sai ɗauki alkawali. Wannan mutum ashe ya tuba, ya tafi wani ƙauye inda ke da jahilai, garin ba mai sallah ma. Ya je ya zanna yana ta karantar da mutane, yana yi ma mutane sallah sama da shekara 10.
Na'am.
Sai rannan wa'azi ya kai mu garin. Sai wannan mutum ya kamo hannu na mu kuma kawai ce, malam, ka kuwa gane ni? Na ce ban gane ka ba malam. Ashe ya zan malamin shine ya zan malamin sunna.
Masha Allah.
Sai ce ni ne na wuri kaza wanda kai wa. In ce kai ne. Diba ma kenan, wato mahallin shahid. Diba shi da kai ne yace duk waɗanda duk matsibbantan nan waɗanda ke tsibbo na kancilko, ko su za su iya ba mace haihuwa ko aure da sauran ire-iren su, zina suke da matan mutane. Malam, ba shekara ba, wani mai unguwa nan garin yake ba labari, wata mata ta je wajen wani ɗan tsibbo neman haihuwa.
Na'am.
Ya yi mata magani, ce ba za a yi rubutu ga al'aurar shi, ce sai ya tara da ita. Yana tarawa da ita, ashe ta ɗauki ciki.
Subhanallah.
Shi kuma miji likita sun auna shi sau 5 sun ce ba ya haihuwa, shi miji ya san shi ne ba haihuwa.
Na'am.
Sai ga ta da ciki, ya kai ta wajen mai gari, ko da aka matsa ya kai takarru, gashi an gwada shi wajen sau 5 ba haihuwa, da haka shi ciki ba na ba ne.
Na'am.
Ko da aka matsa mata sai ta ce malam wani ne yana gona, aka je aka ɗebo shi. Wannan ba shekarar malam.
Na'am.
Sannan da kaina wata mata ta kire ni tana kuka, ɗan ina da kare.
Subhanallah.
Wai wajen kar a yi mata kishiya. Gaban ka ayi wanga ya taɓa zance makaranta. To ta taɓa kira na. Dan ina da kare wurin ya bata magani, wato kar a mata kishiya ce sai ya zana da ita, ashe yana da sida.
Subhanallah.
Ya makala mata sida. Yanzu zaman da ake tana kabari. Ba gaban ka ba Khalid Zana ke ba mu labari.
Tabbas.
Wata ta ɗauko wani shaidani daga Najeriya. Yace sai ta ɗaukan mai otal. Wato ta ɗaukan mai otal kowane wuni tana biya da tsada. Kuma sai da taba shi miliyan 2 da yaƙin nan ya zo. Ya zo ce sai wato ya kwana Ko bakwai ko 10, ko wace sahiya sai ya yi zina da ita sau 10. Ya rubuce jiki, ya sa ta tuɓe, ya yi mata rubutu ko ina ga jiki, ko wani wuni sai ya zina da ita sau 10, wai dan kada a yi mata kishiya. Kuma tana can ana zina da ita, ashe har ma ɗaura aure. To irin bala'in da yake faruwa kenan, wato ga bala'in kafirci, ga kuma bala'in zina, zinaci zinaci da suke da matan mutane. Allah ka tsare mu. Da haka muna nasiha ga 'yan uwa a sani wannan bala'i ne. Bokaye inda shari'ar musulunci ake su hukuncin kisa ke gare su. Duk inda boka yake kafiri ne, in ana shari'a da musulunci kashe shi ake.
Na'am.
Da haka bala'i ne shigo Maraɗi, malam. Allah ka raba mu da su.
Amin, amin. Na'am, wanda suke tare da mu a cikin karatun littafin Aqaidul Firaqi Dalla wa Aqidatul Firqatin Najiya, a yau insha Allah ta'ala za mu tashi bisa kan shahi na 323, al-ibadatu tawqifiyya, wanda mun fara taɓa wannan karatun a satin da ya gabata. Cewa wato ita ibada tawqifiyya ce, ba a ƙara ba a ragewa, sai abin da ya zo a littafin Allah da sunna, ba ta tabbatuwa sai da dalili. Qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya Na'am.
ce kirkiro ibada. Kamar zagaye. Kaga dai kowa san kirkiro shi akai.
Tabbas.
Ba aya ba hadisi.
Ba aya ba hadisi, haka kawai. Wa'budu rabbaka, kai ta bautar ubangijinka, hatta ya'tiyakal yaqinu, har sai mutuwa ta zo maka. قال الحافظ ابن كثير رحمه الله، حافظ ابن كثير Allah yi mai rahama ya ce, wa yustadallu bi hadhihi al-aya al-karima, wa hiya qawluhu wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqinu, ala anna al-ibada kas-salati wa nahwiha wajibatun ala al-insani ma dama aqluhu thabitan. Ibn Kasir ya ce za a kafa hujja da wannan ayar da tace kai ta bautar ubangijinka har sai mutuwa ta zo ma, akan cewa ibada kamar sallah da abin da ke kama da ita wajibi ne akan musulmi matuƙar hankalin shi yana nan tabbace. Fa yusalli bi hasabi halihi, don haka zai yi sallah gwalgwadon halin shi, kama sabata fi sahih al-Bukhari, kaman da ya tabbata a sahih al-Bukhari, an Imran bin Husayn radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, salli qa'iman, isalla daga tsaye, fa in lam tastati' fa qa'idan, idan baka iyawa to kai daga zaune, fa in lam tastati' fa ala jambin, idan baka iyawa to kai kana gicce. Wa yustadallu biha ala takhti'ati man dhahaba min al-malahida ila anna al-murada bil yaqin al-ma'rifa. Za a iya kafa hujja da wannan aya akan kuskura duk mutumin da ya kafa hujja daga cikin wato malahida, kenan su ne mutanen banza waɗanda suka yi zindiƙai, suka ce abin da ake nihi da yaƙini wai ma'arifa, wani sani ne ke zo ma mutum. Famata wasala ahaduhum ila al-ma'rifa, duk lokacin da ɗaya daga cikin su ya isa zuwa ga sani, sakata anhu takalifu indahum, to shikenan shi ya zama arifu billah. Yanzu wato takalifi ya sauka daga kanshi, duk abin da Allah ya dora ma bayi shi ya zama ba dole ba a kanshi. Don haka yana iya barin sallah, yana iya barin azumi, yana iya barin dukkanin ibadoji. Wa hadha, ya ce wannan kufurun wa dalalun wa jahalun, kafurci ne kuma bata ne kuma jahilci ne. Fa innal anbiya alaihimus salam, lalle annabawa aminci ya tabbata a gare su, kanu hum wa ashabuhum a'laman nasi billah, da su da sahabbansu sun fi kowa sanin Allah, wa a'rafahum bi huquqihi, kuma sun fi kowa sanin haƙoƙin Allah, wa sifatihi, da sifofin Allah, wa ma yastahiqqu min at-ta'zim, da abin da Allah ya cancanta na girmamawa.
In dai sanin Allah ne an kai ga annabawa.
An kai babu, daga annabawa sai ƙarshe, babu wani.
Duk wanda sanin Allah shi ya annabawa, to ba ruwan mai sai ba ya kwashi kaya ne ba masu.
wuce na ya riƙe Wa kanu ma'a hadha, kuma sun kasance tare da wannan sanin da suka ma Allah, a abada wa aksaran nasi ibadatan, sun fi mutane yawan ibada, sun fi mutane wato bin Allah, wa muwazabatan ala fi'l khairat, sun fi mutane lizimtar aikata ayyukan alheri ila hinil wafata, haka suka yi tai har zuwa lokacin da mutuwa ta same su.
Annabin rahama ba yana ma kwanci ba bisan shinhuda da ajali.
Na'am.
Amma dai in ya abin nan, dai in ya su mai halko sai ya ce hal sallan nas.
Na'am.
Ko A haka ana zuba mai ruwa ya ƙarin hal ya tashi dai sai ya tai masallaci.
hakan. Na'am.
Saboda tsananin sai da ya bar duniya yana sallah.
Umar bin Al-Khattab aka soke shi, shi ma hankalin shi ya gushe. Ya halhadowa da ya abu na farko da ya ce mutane sun yi sallah, aka ce sun yi sallah, sai ya ce la hazza li ahadin fil islam taraka Duk wanda ya bar sallah baya da wani rabo a musulunci.
sallah. Da mun ga wannan cewa shi arifi ne, Ya san Allah, da haka ya bar To sai mu ce zindiki kake.
Shi arifi billahi ne. Ya bar sallah. Na'am.
Arnan banza kawai.
Na'am. Wa innamal muradu bil yaqini hahuna, ai kawai abinda ake nihi da yaqini a wannan wurin al mautu, shine mutuwa.
Kage magana.
Kama qaddamnahu, kamar yadda muka gabatar, walillahi alhamd. Qala Shaykhul Islam rahimahullahu fi ma'rad kalamihi an al-mutasawwifa. Shaykhul Islam, Allah yi mai rahama, lokacin da yake magana akan sufa yake cewa wa min haula man yahtaju bi qawlihi wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Daga cikin sufaye akwai wanda yake kafa hujja da faɗin Allah, kai tabbatar ubangijinka har sai yaqini ya zo ma. Wa yaqulu ma'anaha, yana cewa ma'anarta u'budu rabbaka hatta yahsula laka al-ilmu wal ma'rifatu, kai tabbatar ubangijinka wai har sai ka samu sani da ma'rifa. Fa idza hasala zalika, idan hakan ya samu, saqatatil ibadatu, to ibada ta sabka daga gare ka. Wa rubbama qala ba'dhum, sau da yawa ma wasun su suna cewa i'mal hatta yahsula laka halun, kai ta aiki har sai ka samu wani hali, ahwal. Fa idza hasala laka halu tasawufin saqatat anka al-ibada, idan wani hali ya same ka irin na sufaye, to shikenan yanzu ibada ta sauka daga kanka.
irin na sufaye, Allah ka tsare mu da wannan hali.
Amin. Wa lalle wannan hali ba abin neman tsari ne wala da halin da mutum zai kaiwa a ce ibada ta sauka daga kanshi. Wa haula'i fihim man idza dhanna husulu matlubin min al-ma'rifa wal hal istahalla tarka al-fara'id wa irtikab al-maharim, wa hadha kufrun kama taqaddam. Su waɗannan wato daga cikin su akwai wanda idan yayi zaton cewa ya samu wannan halin da ake nema da wannan ilimin, to shikenan sai ya halatta ma kanshi barin farillai, ya ɗora ma aikata ababen da aka haramta. Wannan kuma kafirci ne kamar yadda ya gabata. Ila an kala, har zuwa inda ya ce fa amma istidlaluhum bi qawlihi ta'ala, amma kafa hujja da suke da faɗin Allah maɗaukaki wa abudu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, fa hiya alaihim la lahum. Wannan aya bisa kansu take ba gare su ba, ma'ana ba su ya kamata su kafa hujja da ita ba, su ya kamata a kafa ma hujja da ita. قال الحسن البصري رحمه الله، حسن البصري الله يمي رحمه يتي إن الله لم يجعل لعمل المؤمنين أجلا دون الموت. Lalle Allah bai sanya wa aikin masu imani lokaci ba wanda ba mutuwa ba. Lokaci na ƙarshe wanda Allah ya sanya wa masu imani shine mutuwa. Kai tabautar Allah, kai ta aiki, sai ka mutu kawai. Wa qara'a al-aya, kuma Hasan al-Basri ya karanta wannan aya. Wa zalika anna al-yaqina huna al-maut, domin yaqini dai a wannan wurin mutuwa ake ne, wa ma ba'dahu bi ittifaqi ulama'il muslimin, da kuma wato abin da ke biyo bayan mutuwa da ittifaqin malaman musulmai. Wa zalika, wannan wurin, mislu qawlihi, kamar faɗin Allah ne, ma salakakum fi saqar, mi ya shigar da ku cikin wutar da ake kira saƙar? Qalu lam nakum minal musallin, sai suka ce ba mu kasance ba daga cikin masu sallah.
Kaga arifi kenan wanda ya bar sallah. Ci gaba ga wata bala.
Ila qawlihi, yace har zuwa faɗin Allah, wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, kuma mun kasance masu kutsawa daga cikin masu kutsawa.
Arifi
Wa kunna nukazzibu bi yawmiddin, kuma mun kasance muna ƙaryatar da ranar sakamako, hatta atana al-yaqin, har sai da mutuwa ta zo mamu.
To kai
To kaji ƙararren nan wurin. To in ya zama na nan ma zaka fassara da yanda can suka fassara.
To kaga abin da kai ga arifi wuta.
Abin da zai kai.
Allah tsare mu.
Amin. Fa hadha qaluhu wa hum fi jahannam. Wannan magana fa za su faɗe ta ne suna cikin wutar jahannama.
Kaga ne lam nakum minal musallin.
Lam nakum minal musallin.
Ko idan arifi ya bar sallah,
shikenan ya shiga shi ma cikin wannan gari.
Cikin waɗannan.
Wanda za a dora ma tambaya a lahira, me ya kawo ku cikin sakaru? Ce sallah muka bari. Wato a Qur'anin sun yi nuni har
Hatta da yaqin cewa sallah yaqinin arifai ya zo musu. To in mutum ba so yake shiga wata jahannama mai tambayoyi irin wannan ba, to yi riko da yanda musulmi suka fasarta wannan aya, shine ma'ana mutuwa.
Na'am.
Ba hawai mutum ya san Allah ba, sanin Allah irin na arifai.
Fa hadha
sallah koma shan giya da zina.
Fara Allah ma matsari da wannan.
Amin.
Wannan sun faɗe shi suna cikin wuta. Wa akhbaru annahum kanu ala ma hum alaihi min tarki salati waz zakati wat takdhib bil akhirah wal khawd ma al kha'idin hatta atahum al yaqin. Kuma suka bada labarin cewa su fa Sun kasance akan abin da suke akan shi na barin sallah. Suka bar sallah, suka bar zakka, suka ɗora ƙaryatar da lahira, suna kukkutsawa tare da masu kutsawa har mutuwa ta zo musu suna kan wannan hali.
Ya ai arifan akwai wanda ke karyata da tashin kiyama.
Ƙwarai.
Ƙwarai.
Na'am.
Mun san manya-manyan arifai waɗanda su arifcin nasu ya kai su ma ga karyata ma kiyama.
Subhanallah.
Ƙwarai.
Wa qala wa ma'lumun annahum ma'a hadha al-hal. Kuma ya ce sanannen abu ne cewa su tare da wannan hali lam yakunu mu'minina bidhalika fid dunya. Ba su kasance masu imani ba da hakan a duniya. Wa lam yakunu ma'al ladzina qala Allahu fihim wa bil akhirati hum yuqinun. Ba su kasance ba wato tare da waɗanda Allah ya ce su suna da yaƙini game da lahira. Fa inna ma arada bidhalika annahu atahum ma yu'aduna wa hum wa huwa al-yaqin. Abinda kawai Allah ya nuhata da wannan cewa abinda ake masu alƙawali ya zo musu shine yaƙinin da aka ambata.
Daga mutuwa abin da ya sama.
Wa minhu qawlu nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadith as-sahih. Daga cikin wannan akwai fadar manzo Allah sallallahu alaihi ingantaccen hadisi da ya ce lamma tufiya Uthman bin Maz'un wa shahidat lahu ba'd an-niswati bil janna. Lokacin da aka karɓi ran Uthman dan Maz'un, wasu daga cikin mata suka mai shaida da aljanna. Fa qala lahu annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzo Allah ya ce man matar da take faɗin haka wa ma yudiriki, wa ya sanar da ki? Inni wallahi wa ana rasulullahi ma adri ma yuf'alu bi. Yace lalle ni ina rantsuwa da Allah kuma ni dan aiken Allah ne, amma ban san me za a aikata da ni ba.
Kayan aya ta sabkaciya an san abin da za a yi da shi.
Na'am.
Bai gafar laka ma taqaddamin
Kaga Allah ya sanar da shi. Na'am. Wa qala amma Uthman faqad ja'ahu al-yaqin min rabbi. Sai ya ce amma shi dai Uthman to tabbas yaqini ya zo mai daga ubangijin shi, ai atahu ma wa'adahu, ma'ana abin da Allah ya mai alƙawali ya zo mai, huwa yaqini shine yaqini. Wa yaqinun ala wazani fa'il, yaqin akan wazanin fa'il, wa sawa'un kana fa'ilun bi ma'na maf'ulun ay al-maut aw kana masdaran wudi'a mawdi' al-maf'ul, ko kuma masdari ne da aka dora a wajen maf'ul, ka qaulihi kamar faɗin Allah hadha khalqullah. Fa ala taqdiraini al-ma'na la yakhtalif, akan dukkanin kaddarawan guda biyu da ake ma'ana dai ba ta sabawa. Bal al-yaqinu huwa ma wu'ida bihi al-ibadu min amri al-akhirah. Kawai abin da ke yaƙini abin da aka yi wa bayi alƙawalin shi na lamarin lahira. Wa qawluhu hatta ya'tiyaka al-yaqinu ka qawlika ya'tika ma tu'ad, kamar faɗin ka ne har abin da ake ma alƙawali ya zo ma. Fa amma an yuzanna anna al-murada u'buduhu hatta yahsula laka iqanun thumma la ibadata alayka. Amma a ɗora zaton cewa wai abin da ake nihi da ayan nan kai ta bauta mashi har sai ka samu yaƙini da cewa sannan bayan ka samu yaƙini yanzu babu ibada a kanka, fa haza kufur. Wannan fasara kafirci ne bittifaqi a immatul muslimin da ittifaqin jagorori na musulmai. Kenan za mu tsaya nan insha Allah ta'ala. Karatu na gaba idan Allah ya kai mu sai mu tashi bisa kan zikiri da addu'a, yanda ake zikiri a wajen ahlus sunna da kuma yanda ake addu'a shine karatunmu na gaba. Wannan shi ma yana da muhimmanci musulmi ya koyi zikiri na musulunci, domin yanzu wasu sun mai da waƙa da shillo ita ce
Akwai zikirin sunna, akwai zikirin bid'a.
Na'am.
Allah ka tabbatar da mu akan zikirin sunna.
Amin amin.
Malam, kahin ka diba mana tambayoyi.
Na'am.
Akwai wani ɗaya waje ƙane na, ɗaya waje aboki, ɗaya waje ɗan uwa.
Na'am. Na'am.
Malam Kabiru daga ɗan tudu ta Maradi.
Na'am.
Wai ya rubuto mesaje yana cewa Malam Ɗahiru, me yasa kake rigima da 'yan Ihya'us Sunna? To Malam Kabiru, ni ban rigima ba da 'yan Ihya'us Sunna. Kuma wato kai ne kace Ihya'us Sunna. Malam, cikin wazojin da muka yi baya mun ambata sunan wata ƙungiya. Ba mu ambata sunan wata ƙungiya ba.
Na'am.
Kaga wannan yana cikin hikima ta malamai da masu wa'azi da duk wani mai da'awa. Ko can in ba kan lalura ba, wato gaye-gayen suna a cikin wa'azi ba daidai ba ne. Da haka mu mu gaye sunan ƙungiya ba ƙarara, mun dai ce hana wa'azi da aka yi sahaba wata ƙungiya, tana yiwa wata ƙungiya ce. To da haka amma in kai ne kai lalabe kake ganin killa Ihya Sunna ce Malam Kabiru, ko ba haka ba tana yiwa.
To a taƙaice dai mu ba ma rigima da kowa sai dai nasiha. Ita kuma nasiha tana bi kan kowa har mu masu wa'azin. Akwai ranar da za mu karanto wani magana ta hau kanmu.
Tabbas.
Kai mai wa'azin sai ka ji wanga wurin kai ma ka shiga ciki. To da haka dukkanin musulmai wanda ya yi kuskure da wanda aka bayyana kuskuren ƙarara aka ce kuskure kaza laihi ne, da wanda kawai aka bayyana wato cikin wa'azi kuskuren ya zo, shi mai kuskuren shi ya san ya yi kuskuren. To duka nasiha ce. Da haka kuma nasiha ba ta keɓanta wasu tabar wasu. Hakanan kuma duk wani musulmi ba sai 'yan Ihya Sunna ba, mu ba ma rigima da shi, sai dai wa'azi da nasiha da kuma nuna ƙauna gare shi da fatan idan yana wani kuskure ya daina, mu gudu tare mu tsira tare. Ba a ɗaukar wa'azi a matsayin rigima, Malam Kabiru, malam ko? Mutum ya wa'azi kace rigima ce yayi, ai kuskure ne malam ko? Malam Kabir. Ba rigima ba ce, nasiha ce Malam Kabir. Kuma da sauran mutane nasiha ce muke yi musu da nuna ƙauna. Wanda ma ke kallon abin a matsayin rigima, to ranan da zai gane nasiha tana da kyau zai gane. Allah ka taimake mu. Na'am.
Amin. Na'am. Malam mai tambaya na farko bayan sallama yake cewa malam, na kasance idan na ba da sirhe rabin tiya sai a cinye.
Tauha.
Kuma idan na ba da ɗan kwanko sai a ƙaro mani. To malam, ya halatta in ci gaba da ba da ɗan kwanko?
In ta ba da sirhe rabin tiya sai a cinye.
sai a
Amma in ta ba ɗan kwanko Sai a ƙaro mata.
sai a ƙaro mata.
To ina ganin niƙa ce ko?
Sirhe wajen masu mashin ta sirhe, in aka kai masu sirhe kenan, in ta ba da rabin tiya.
Inda yawa ne sai niƙa ta rage.
Sai ya rage. Sai ta mana an kina saboda yanda suke dama wajen sirhe suna zuba a wato hatsi wanda za su surha, da ya kusa karewa sai a zuba wani. To yanzu wani lokaci cikin wanda aka zubo kin nan, ko a tauye wani ko kuma a rage a ƙara ma wani kenan cikin haka
suke. In ta aika da yawa rage mata In kuma ta aika ɗan kaɗan sai a ƙaro mata.
rage mata aiki.
To baki ba za mu yi ma nasiha masu sirhe.
Na'am.
Wajibi ne a gare su su kiyaye adalci.
Na'am.
Duk dabarar da za su yi su yi ta yanda kowane za a niƙe mai kaya ne daban a bashi. Na wani baya shiga cikin na wani. Ku masu niƙa, matuƙar kuna niƙa, abincin wani yana shiga cikin na wani, daidai da ƙwaya 5 ta abincin, ranar kiyama sai an tambaye ku. Yaya aka yi kuka ɗebi abincin wani kuka zuba ma wani? Da haka duk dabara za ku yi ku kiyaye, kowa ya kai niƙa te a niƙe mai daban ba tare da na wani ya shiga cikin na wani ba, to haka nan ne za ku yi.
Na'am.
In kuma kuna iya ɗaukan nauyin ranar kiyama, wato bincike ya bi ku, ku biya duk wanda kuka ɗebi kaya ne kuka sama wani. To ga wurin. Da haka masu niƙa sai ku ji tsoron Allah. Yana daga cikin abubuwan da ake na haramun, ban sani ba a yanzu tun da dai an ma daina abubuwan ina gani. A da masu niƙa, wato masu burkutu, sai kaga sun kawo buhun hatsi cike da hatsi an tsimo, sai a biya da tsada a ba mai niƙa ya yi niƙa. To shi ma wannan haramun ne, ba a yi ma masu giya burkutu niƙa. Don ita niƙa, ita giya an tsitsine ma mutane wajen nawa ko bisanta. To kaga da mai dafa giya da mai asar ka kama da duk wani nau'i na taimaka wajen giya, hadisi ya tsine ma mai yi. Haka duk abin da za a yi, wato mai niƙa ya taimaka ga haram ya kiyaye, ga duk abin da za a yi, wato ya tauye kiyaye. Ni da na ya zama sama da shekara 20 ina da niƙoƙi nan garin.
Na'am.
Kawai sai wani mutum yana ciko buhu da hatsi yana kawowa, ashe burkutu ce.
Subhanallah.
Sai ana nikewa ana abin nan, sai yaro na da yake mini niƙai ya gaya mana ce a yi bincike. Ko da aka bincika ashe burkutu ce yake da ita. Da haka musulmi duk abin da yake sai ka kiyaye. Idan baka kiyayewa sai haramun ta shiga a ciki. Na'am.
Na'am. Mai tambaya na gaba wannan yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin.
Da Allah Malam Tahiru ya ringa daga muryarsa domin Domin mikuran shi bai hidda sauti sosai. Wassalam. Wannan shi ba Allah.
A'a, ina ɗagawa kamar ta tartse. Wato kenan matsalar daga gidan radiyon ne. Idan ka ji mai wato murya ta ba ta garau, to yanzu ni har na Malam Suleiman daga murya. Idan ya zama kana jin tashi ni ta ba ka jin ta, to matsala ga gidan radiyon ne.
Tabbas.
Da haka suna da matsala wani bi sai a samu yan matsala ta takanik. Sai ka zuji wata rana sautin babu daɗi, ko wata rana wani tsi ya shiga har a ƙare mutane ba su jin daɗi. To da haka ba lahinmu ba ne ba, daga gidajen radio ne. Na'am.
Wannan mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, ina tambaya wani lokaci ne aka fara maulidi?
A mun ta gayi ai. Malam, sai da aka shekara 400 ana musulunci babu mauludi a ciki. Bayan shekara 400 da hijira, sahabbai sa suka ƙare ba taɓa yin mauludi ba, kuma suna ta son Annabi Muhammad, sun ma kowa son Annabi. Shi ke nuna mauludi daban, son Annabi Muhammad ƙaunar ma'aiki daban. Inda mauludi ita ce ƙaunar Annabi, babu wani abu sai ita, dole sai mai mauludi ke ƙaunar ma'aiki da sahabbai sun yi. Malam ko?
Na'am.
To sahabbai har suka ƙare ba su yi mauludi ba, ba su ma san za a yi ba. Tabi'ai suka zo suka yi musuluncin su daren daƙam 100% tare da ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har suka ƙare suka bar duniya babu mauludi. Tabi'u tabi'in suka zo su ma suka yi musuluncin su tsaf cikakke tare da ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka bar duniya ba a taɓa yin mauludi ba. Wato masu bi musu ƙarni uku mafi ɗaukaka da daraja, shekara 300 na farkon musulunci. Duk har musulmin suka ƙare, shekara 300 ta ƙare ba a taɓa yin mauludi ba a duniya, kuma musulmi na ta musuluncin su tare da son Annabi. Sai da aka shekara 400 babu mauludi a duniya. Yakin nan 'yan Shi'a Fatimiyya suka ƙirƙiro ta a ƙasar Misira. To kaji, bayan shekara 400 aka ƙirƙiro ta a Misira. Na'am.
Na'am, mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ce malam, ina da tambaya don Allah malam, mata mata ne biyu ga mijinsu.
Na'am.
Babba da ƙarama. To malam, wai ita babbai ita ke da iko akan komi na gida, ko mu duka gaba ɗaya muna da iko? Baccin miji ai dama sai yana da iko akan kayan shi. Malam, sai ku ga ko balaguro ya tafi duk sai a bar ma babbai a bar ragamar kula da kama da komi da komi dai a taƙaice kenan.
Wannan ne ya ko dai jahilci ko kuma mulki, cikin biyu akwai ɗaya.
Na'am.
Akwai wanda ya jahilci abubuwa, shi dibe yake a cikin musulunci akwai zancen uwar gida. A musulunci babu wata uwar gida a musulunci. Kalmar nan ta uwar gida babu ta a musulunci sam. Ko ka taɓa gani a littafi an kawo zancen uwar gida da abin nan? Babu, jahilci ne, al'ada ne.
Na'am.
Da haka mata duka ɗai suke. Da ta ɗaya da ta biyu har ta huɗu duka mata ne, kuma haƙoƙinsu ɗai daram. Ba wata wadda ta yi wata haƙƙi, ba wata wadda ta yi wata daraja, ba wata wadda ta yi wata girma, ba wata za a keɓanta da wani haƙƙi koma bayan wata. A'a, duka mata ɗai ne, matsayinsu ɗai, darajarsu ɗai, haƙoƙinsu ɗaya. Kamar yadda kowace aka auro ta gidansu da sharuɗa da haƙoƙi, ita ma kowace haka nan ne. Babu bambanci ko guda. Da haka nan keɓar uwar gida da cewa ita ke jagorancin wasu abubuwa kuskure ne. Amma kaman abin da su ga al'ada suke nihi, a riƙa sai misali a ce uwar gida ke yin miya, wato amarya tana yin tuwo. Ana nihin ne amarya ba ta iya miya ba, da sannu-sannu, amma ta iya tuƙa tuwo. Ita uwar gida tana yiwa ta kwana biyu, tuƙa tuwo yana mata wahala, amma ƙwararra ce wajen miya. Ke kuma amarya da ƙarhinki, tuƙa tuwo bai make wahala. Sai a ce amarya ta tuƙa tuwon, uwar gida ta yi miya. Ana nihin da sannu-sannu amarya ba ta iya miya ba sai ta koya. Kuma yana da alaƙa da haɗin kai.
To wannan shi ne kawai shi in wannan ne kaga ba laifi ba ne. Amma a gangame komi a ce yana hannun uwar gida, idan mai gida ta yi unguwa komi na wurin shi, wato akwai ma gidan da uwar gida ke riƙa auno abinci ma tana rarraba ma mutane da sauran ire-irensu. Wannan ne jahilci ne, al'ada ne, ba musulunci ba ne. A wato abin da san ce kuma mulki, tana yiwa kuma uwar gida mulki ne take hadda mai gidan take mulki. Ka gane? Amma shi ma amma sai ya laɓe ga kalmar uwar gida, shi kuma shi da kai ne inci ne ke baya da uwar gidan ce ta hi ƙarhi ne, ita ke yin da ta ga dama gidan, amma sai shi kun baya son a ce ta hi ƙarhin shi, sai ya laɓe ga sunan uwar gida. To cikin biyun nan akwai guda, ko mulkin shi ne ake da haka, to in mulki ne ake to ke amara sai ke haƙuri, shi kan shi mai gida mulkin shi ake bare ke. In kuma jahilci ne, to mai gida ya sani a musulunci babu wani mazancin uwar gida. Idan kuma ka san ba kai adalci, dama aka ce kar ka yi mace biyu. In ka san uwar gidanka mulkin ka za ta yi, ba za ka iya adalci ba, dama ka tsaya gare ta ita ɗaya. Na'am.
Na'am, mai tambaya na gaba yake cewa, Malam, an gayyace ni taron suna, ina da laifi idan na ji?
Wato an gayyace ni taron suna, ina laihi idan na je? Karkaje. Domin hadisi ya ce wani au'awa muhdisan ko? Wato kar ka taimaka ga bid'a, kar ka taro dan bid'a ka kama musu su yi mi, su yi bid'a. Hadisin wacewa duk wanda ke kama ma 'yan bid'a suna bid'a, wato ba za a karɓi aikin shi ba mai kyau gaba ɗaya. Da haka akwai haɗari ranar kiyama kuma ka tashi cikin masu taimakon 'yan bid'a. Duk abin da ka tabbata bid'a ne, kar ka kama a yi. Da haka ko an gaya maka kar ka je, amma in ɗauran aure ne ka je. Taron ɗauran aure ba laihi ba ne, taron suna ke laihi. Amma da aka gayyace ka ɗaurin aure ka je, amma taron suna kar ka je, domin idan ka je ka taimaka a wajen taron bid'a, a wajen yaɗa bid'a. Shehu Dan Fodiyo ya ce taro da ake yi ranar taron suna bid'a ne abin kyama. Da aka taron suna bid'a ne, Alkur'ani bai ce a yi ba, hadisai ba su ce a yi ba. Annabin rahama ya haihu haihuwa guda bakwai bai taɓa taron suna ba, sahabbai ba wanda ya taɓa yin mi taron suna, babu taron suna Alkur'ani, babu shiga hadisi, babu cikin littafin fiqhu, tare da cewa kuma abin da ake ranar bakwai babi ma ke da ke gare shi ko?
Na'am.
Akwai babin mi ake yi ranar bakwai ga haihuwa a cikin littafin hadisai. Akwai babi babul aqiqa, babul aqiqa duk malamai sun sani. Akwai babin mi ake ranar bakwai ɗan an haihu, yana nan duk cikin littafin fiqh. To sai mutum ya diba ya gani shin ciki akwai inda aka ce a yi taro ana sunan bawa Allah wane Fatiha. In akwai, sati mai zowa duk wanda ya sani ya gaya mana cikin wani littafi a yana makaranta mu ma magani. Na'am.
Na'am, mai tambaya na gaba ce, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da warhaka.
Kai ma barka.
Allah ya ƙara ma malam lafiya.
Amin amin.
Dan Allah dan annabi malam a fahimtar da ni mi ake nufi da bid'a.
Bid'a sabon addini. Bid'a wani abu da aka kirkiro mara asali aka sa a cikin addini. Bid'a ita ce kishiyar sunna. Abinda ake ce ma sunna koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama a cikin addinin musulunci. Yin addinin musulunci irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ba ragi ba ƙari, ita ce sunna. To ita kuma bid'a wato a ƙaro wani abu wanda Alƙur'ani bai ce a yi ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai yi ba kuma bai ce a yi ba, sai wani mutum ya ƙirƙiro wani abu sabo fil sai ya sanyo cikin musulunci, ce wannan abin da ya ƙirƙiro shi ma yana cikin musulunci. Ko ya ƙirƙiro wani abu fil ya ce shi ma ibada ne, wanga abin da ya ƙirƙiro shi ma yana da kyau a bauta ma Allah da shi za a samu lada. To shi ake ce ma bid'a, sabon addini, sabon wani abu da aka kirkiro aka sa cikin musulunci wanda bai da asali. Lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba a san shi ba, sahabbai ba san shi ba, tabi'ai ba san shi ba, ko a lokacin musulman farko duka ni ba a san shi ba. Amma a nan za mu ɗan tambihi, akwai abin da shi ba a sa shi cikin musulunci ba, amma ɗan tanyo ne ga musulunci.
Kamar ka hau jakki ya kai ka masallacin Juma'a. Ai kaga ba cewa kai ba duk wanda ya taho ƙasa bai yi daidai ba, hawan jakki addini ne. Kamar ka shiga mota ka je masallacin Juma'a, kaga ba cewa kai ba wanda ya tahi bisa moto bai yi daidai ba. A waɗannan 'yan tanyo ne. Kamar mutum ya kiran sallah da lasifika, lasifika 'yan tanyo ce, ba addini ba ce. Kaga wanda ya kiran sallah cikin lasifika bai ce ba wanda ya babu lasifika bai yi daidai ba. To ire-iren waɗannan su ba addini ba ne, amma suna taimakon addini, suna taimakon ku sauƙaƙe abubuwan addini. Kamar radiyon nan da muke wa'azi da shi, radiyon da kanshi ba addini ba ne ko? Amma suna taimaka, shi wa'azin shi ne addini. To radiyo yana taimaka mana ne, shi ɗan tanyo ne, yana taimaka mana mu isar da saƙon Allah, mu yi wa'azi ya je nesa. To su akwai ‘yan tanyo, Alƙur'ani ya ce fata'awunu alal birri wat taqwa wa la ta'awunu alal ismi wal udwan.
Na'am.
Annabin rahama ya ce yu'ayyidu hadha ad-dina bi rajulin fajir. Annabin rahama ya ce wanga addini sai an taimake shi da fajiran mutane. Malam ko? Shi bature da ya lasifika ta dan hekuwa da sauransu ya diskur. Mu sai mu randa kiran sallah. Kaga mun wato fajiri ya taimaki addini. Ana taimakon addini da addini, kuma ana taimakon addini da abin da ba addini ba. Na'am.
Na'am, mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, hukuncin sadakar uku da ta 40, kun ce bid'a ce, amma na ga 'yan izala suna zuwa ba maso guda ba.
Sadaka uku da ta 40 mun ce bid'a ne, ba mu ne muka ce bid'a ba ne, mu ba mu isa mu ce bid'a ba ne. Da duk abin da kuka ji mun ce mun karanta, karantawa ne muka yi, manyan malamai na duniya ne su suke cewa kaza bid'a ne, yaƙin mu sai mu karanta. Da haka sadaka uku da ta 40 ka tai ka leƙa cikin littafin Shehu Ɗan Fodiyo. In dai ka yarda da Shehu Ɗan Fodiyo babban malami ne, shehu ne, waliyi ne. To ka diba littafin shi Ihya Sunna, za ka gani shi ne ya ce sadaka uku da ta 40 bid'a ce. Har ma ya gayi asulinta, ya ce asulinta daga wani mutum ne da ya muhalki.
Na'am.
Wani mutum ne ya mahalki, wai dan uwa ta ya rasu, wai ran kwana uku ne, wato sai ga kamar ana mai azaba cikin mahalki, ko da ya mai sadaka sai ga an rage mai azaba. Ranar sati ya ƙara mai sadaka sai ga an rage mai azaba. Ranar 40 ya ƙara mai sadaka sai ya ƙara gani cikin mahalki. Shehu Usman Dan Fodio ce ba a gina addini da mahalki. Inda duk kowa ya mahalki ya kawo a sa cikin addini, da addinin yana za da addinin ya da ba a san inda ya kai ba. Da haka ba a gina addini da mahalki. To a taƙaice wato sadaka uku da ta 40 da sauransu bid'a ne, sabon addini ne, in ji Shehu Usman Dan Fodiyo. Daga yanzu in za ka gayi karkace Ɗahir Yahaya ya gayi. Ka ce mu muka karanta cikin littafin Shehu Usman Dan Fodiyo, shi ya ce sadaka uku da ta 40 da ta sati da ta 40 wato bid'a ne, sabon addini ne da aka kirkiro shi baya da asali. Amma kun ba shi ke nuna ba a yi ma matacce addu'a ba.
Na'am.
Da haka wato matacce duk wanda ya rasu musulmi, tun wurin yi mai sallah za addu'o'i ne ake mashi, Allah ya mashi gafara. Ya kai shi makabarta kuma bayan an turbuɗe shi kuma za a sa a yi mashi addu'a, Allah kai mashi gafara, Allah kai mashi rahama, Allah ka kai shi aljanna. Haka nan bayan wannan ƴan uwa za su yi ta wato ta'aziyya, hayo addu'a ce suke mashi. Duk wanda ya ta'aziyya ya ce Allah ya mai gafara, Allah ya mai rahama, ko da da Hausa ne, addu'a ce kamai. Sannan kuma ɗiya ne za su ci gaba mai addu'a kullum. Wato raggon ɗa shine wanda ke ma ɗa ne, uba ne addu'a ko uwa ta yi sau biyar ga wuni. Duk cikin sallah ya sa uwaye ne cikin addu'a kowane wuni, aƙalla ka yi ma mahaifanka addu'a sau biyar. Amma kana nan shatab da baki, wai babanka ya rasu ko mamanka, har kai kwana uku baka yi musu addu'a ba, kana jira wai sai kwana uku ya ka tara wasu mutane su maka addu'a. Ya kai wani irin mutum ne kai? Har ka kwana uku ba kai ma iyayenka addu'a ba sun mutu? Kai ka dan ƙwarai kake kuwa? Da haka wannan jahilci ne. Wato keɓanta kwanakan da tara mutanen da irin wannan tsarin Shine bid'a, shine sabon addini. Alqur'ani bai ce ayi ba, ga hadisai ba a ce ayi ba, cikin littafin fiqh ba a ce ayi ba, annabin rahama bai yi ba, sahabbai ba sai ba, duk musulmin farko ba sai ba. Kenan abu ne da aka kirkiro shi, sabon tsari ne da aka kirkiro aka sa cikin musulunci, ba aya ba hadisi ba littafin fiqh. To shi ake ce ma bid'a. Amma yi ma musulmi addu'a wato daidai ne. Har ma kullum ya ce rabbana ghafir lana wal ikhwan allazina sabaquna bil iman, ko?
Na'am.
Ya Allah ka gafarta mana, gafarta wa wanda suka riga mana addini da imani suka mutu. Kenan kullum ma musulmi, musulmin duniya ma suna ta mai addu'a. Mu ma in mun mutu, musulmin duniya da suka zo daga baya su yi ta mana addu'a. To hakan ne shi musulmi kullum ake mai addu'a, ba sai kwana 3 ba, ba sai sati ba, ba sai kwana 40 ba, kullum ne. Wato ‘yan gidansu za su ta mai addu'a. Na'am.
Na'am, mai tambaya na gaba ce, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, wai ya halatta ka sa ma ɗanka suna Qasim kuma a kira ka da Abul Qasim?
To, gaskiya Abul Qasim alkunya ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To amma wato idan ka ce ba za a sa Abul Qasim ba, to ai sunan ma na ma'aiki ana sawa. Ƙarara ma ko? Mai ko kuwa? Muhammad sunan wane?
Sunan manzo sallallahu
Ahmad sunan wane? Da haka nan to tunda ana sa sunan kai tsaye na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, dan an sa Abul Qasim wato bai zama haramun. Akwai su Abul Qasim din na gansu suna nan da yawa. Amma dai wato ni na kaunan a takaita da Muhammad din ko abin nan ko Ahmad, mutum ya zaɓi wani suna daga cikin sunayen ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, wato ka sa ka takaita shi, wato marmakon alkunya din abuwa ne. Saboda zalla abuwa ne ɗin nan shina keɓantan mai sunan ne, yana wato ana yin shi ne domin wato keɓantan mai sunan a tabbatar da shi. Lalle ba haramun bane, amma dai gare na ina ganin kamar dan mutum ma dan daina jin wani dan wani abin nan, to sai zaɓi wani suna guda daga cikin sunayen ma'aiki sai ka sa. Na'am, kamar Mustafa. Na'am.
Na'am, wannan mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malamai, Allah ya saka maku da alkhairi kuma da gidan aljanna firdausi, amin.
Kai ma tare da kai.
Ce ga tambaya, karatun basmala da a'uzu cikin sallah farilla ko nafila ya inganta ko dai?
Eh, wato yana da gaskiya. Cikin littafai na malikiya akwai ma inda aka ce makaruhi ne. Kawai cikin sallah sai dai ka fara daga alhamdulillahi rabbil alamin. Da haka to a yi da bismillah, wato kullum idan zaka karanta Fatiha ka karanta bismillah. Farkon sallah ka yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, amma ga farko kadai, raka'a ta farko, saura duk ba sai ka a'udhu billahi ba minash shaitanir rajim. Amma wato ita Fatiha kullum ka ƙara ka fara da bismillah, saboda ruwaya Hafs ta Alƙur'ani mai girma ta sa ita bismillah ɗin aya ce guda cikin Fatiha. Malam ko? To zai idan baka karanta bismillah kenan, wato yana nuna kenan cikin Fatiha kana barin aya ɗaya, ba akwai matsala ba.
Akwai matsala.
To da haka amma abin da ya zo ga hadisai, wasu ruwayoyi ke nuna annabin rahama bai bayyana bismillahir rahmanir rahim sai daga bakin alhamdulillahi rabbil alamin ne yake bayyanawa. To sai Imamu Malik ɓangaren Malikiya suka ɗauki daga bakin, tun da dai bakin alhamdu ake daina bayyanawa, suka ce ba sai kayi bismillah ba. To amma wato abinda shine muhaƙaƙai manyan malaman duniya suka tantance, waɗanda suke masu ilimi mai faɗi, suka gama tankaɗe da rairaya, abinda suka tabbatar shine mutum ya yi bismillah amma kar ya bayyana bismillah, ko da ga sallah ce mai wadda ake bayyana bismillah, wadda ake bayyana karatu, kamar magariba, isha'i, asubahi, ai bayyana karatun sa ake ko?
Na'am.
To amma ko ga sallar da ake bayyana karatu ne, ita bismillah din ka asirta ta, wato haka ake so. Sai ka ce bismillahir rahmanir rahim a asirce, sai ka bayyana daga bakin alhamdulillahi rabbil alamin. Shi kuma a'udhu billahi minash shaitanir rajim kana yin shi farkon sallah. An samo ruwayoyi wato ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi a'udhu billahi kyan. Na'am.
Mai tambaya na gaba ce assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, Allah ya ƙara lafiya. Malam, tambaya ta ita ce, ana lazimi da hannun hagu?
Lazimi da hannun hagu.
Kenan wato ka ɗora kilgawa da yatsu da hannun hagun, ko kuma ka ɗora kilga tasbih da hannun hagun, ina ganin killa haka yake ni. To gaskiya an hiso a kilga da hannun dama, Allah saka mai alkhairi. Irin waɗannan duk sun sani, amma suna yin tambaya ne saboda ƴan uwa su karu.
Na'am.
Duk wani abu na karimci, duk wani abu na daraja, duk wani abu mai kima da za a yi da hannuwa, to da hannun dama ake so a yi shi. Shine ma'auni. Duk wani abu wanda ba na karamci ba, ba na daraja ba, kaman ya ce majina ba na daraja ba ne, sa hannun hagu. Kamar wake abin da ne kama ruwa, wanke fitsari ko bayan gida ba na daraja ba ne, sa hannun hagu. To nan ake sa hagu, amma duk wani abu mai daraja ba mutum hannu, cin abinci, wato kilga zikirori, duka ka yi da hannun dama. Ɗauka alƙur'ani, riƙe alƙur'ani, duka an hiso a sami hannun dama. Na'am.
Mai tambaya na gaba yake cewa, malam, don Allah muna son bayanin sallah daga kabbara zuwa sallamewa a gulguje.
Kai ina lokacin ya saura ma minti 1. Da haka wannan ne malam, sai dai sati na gaba ana iya bari a ɗan mashi bakin gwalgwado sati na gaba, wannan tashi ba ta yi yanzu minti 2 saura na.
Na'am. Mai tambaya na gaba yake cewa, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ce, malam, fatan alkhairi mai yawa a gare ku, don Allah malam, mamata ce aka ma asiri, ba ta sauraron kowa sai ni, kuma ni ba tare da ita nike ba. Ina bara addu'a daga gare
Ya Allah ka yaye mata, ya Allah ka yaye mata da dukkan masu Matsaloli irin wannan, Allah ka yaye musu, ku ce amin.
akwai wasu taimako.
Allah ka yaye ma wannan matar dukkanin masu matsaloli irin nata, Allah ka yaye mata.
Amin.
Allah ka raba ta da wannan sihiri, Allah ka karya shi. Da dukkan waɗanda aka yi masu sihirori, ya Allah ka karya, Allah ka karya, ku ce amin. Allah ka karya, amin. Wannan mai magana sallah, wato ya tarba radiyo Amfani.
Na'am.
Duk rana irin ta gobe dar Allah Alhamis ina wa'azi bisan sallah kai tsaye, ita kadai ake ta yi bayani bisan ta. Kuma nan gaba kaɗan za a kai ga sifofin sallah ɗin, kenan ya tarba can da yarda Allah zai samu wannan bayani. Amma nan ba za a, tunda akwai wurin da muke yin bayanin sallah ita kadai zalla.
Na'am.
To sai ya tarba can kullum Alhamis da dare ƙarfe 9 na dare insha Allah.
Na'am.
Na'am.
Ƙara karanto tambaya ko
A ƙarfe 1 saura mai addu'a. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ka karɓa mana ayyukan mu, Allah gafarta mu, Allah ka yahiya.
Amin. Akwai masu bara addu'a da yawa.
Kuma da yawa malam, hatta ma wasu manyan malamai sun kira ni ɗazu daga Najeriya, sun ce mu sa Najeriya cikin addu'a. Ya Allah ka zauna da ƙasashen mu lafiya.
Amin.
Allah ka zauna da Nijar da Najeriya lafiya.
Amin.
Allah ka kare ƙasashen mu daga dukkanin sharrin masu sharri.
Amin.
Dukkanin wato sharrin kafirawa masu jijayen kunnuwa azzalumai.
Amin.
Kafirai ma kirawa, Allah ka kare mu daga sharrin su.
Amin.
Allah ka tsare mu daga sharrin su.
Amin.
Ya Allah, wannan damana tamu, Allah ka ƙara mata albarka, ku ce amin. Allah ka ƙara mata albarka, Allah ka ƙara mata albarka.
Amin.
Ya Allah ka ida kai mana wannan damana lafiya.
Amin.
Allah, wannan damana ta taso da kyawu, Allah ka ida kai mana ita lafiya.
Amin.
Ya Allah, kai kadai ne mai iya arzita kowa, Allah ka arzita mu baki ɗaya.
Amin.
Allah ka yalwata mu baki ɗaya. Allah ka yalwata mana. Allah ka ida kai mana damanan mu lafiya.
Amin.
Ya Allah, marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Ya Allah, masu bukatocin mu alkhairi Allah ka biya mana.
Amin.
Allah ka biya mana. Allah ka biya mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.